Sanin kanku ne cewar two step code da ake amfani da shi a channel, ma'ana a YouTube, ma'ana two step code, kun san cewar abu ne wanda kamfanin YouTube suka ce dole sai ka buɗe shi, musamman yayin da ka kai matakin da za ka fara monetizing din channel ɗinka, ma'ana za ka fara samun kuɗi a channel ɗinka. To kuma sanin kanku ne cewar wannan abu ne mai sammatsi wanda za ka iya budewa kuma ka zo ka wani abu ya ɗauke maka hankali ka rasa code ɗin, ko kuma ka manta code ɗin, ko kuma ka goge shi ma baka sani ba, wanda kuma gashi baka riƙe ba, ko kuma duk wannan ma mai sauƙi ne, domin idan ka manta shi ko wani abu makamancin haka, in dai wayar tana nan zaka iya zuwa ka kashe ka daɗa kunnawa, duk abu ne mai sauƙi. Babbar matsalar ita ce shine zaka iya ka je ka buɗe two step din, kuma ya zamana cewa bayan ka buɗe baka yi saving din wannan lambobin ba, an sace wayar, ko kuma wayar ta ɗauke, ta lalace, ta daina aiki, wanda hakan zai sa zaka yi asarar wannan code din, wanda silar rasa wannan code din har abada channel ɗinka ta tafi, ba wanda zai ƙara baka dama ka yi amfani da ita. Amma yanzu a cikin wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku wata hanya da za ku yi amfani da ita, wadda wata dabara ce da za ku yi amfani da ita, wadda cikin sauƙi insha Allah inda kuka yi amfani da ita za ku kawo ƙarshen wannan matsalar, ma'ana za ku magance wannan matsalar ta yadda ko da ka manta code ɗinka ko kuma wani abokinka ya manta code ɗinsa, in dai yayi wannan abun, ma'ana ka koya masa yadda ake yin wannan abu, insha Allah ba zai taɓa asarar channel ɗinsa ba. Kuma wannan abu zai matuƙar taimaka muku sosai sosai. Saboda haka ku kasance har ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar abin dalla dalla, domin silar ta hakan ne zaka fahimci komai, ta yadda kuma finally ba za ka zo ka samu matsala a channel ɗinka ba. Saboda haka ka kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyo. To wannan abu da za mu nuna muku insha Allah in dai kai shi ka bi duka wasu matakai da za mu nuna maka, to insha Allah babu kai ba sakin asarar channel ɗinka. Ko da kuwa channel ɗin nan naka ka je ka saka two step verification code kuma finally ka manta wannan code ɗin, to insha Allah zaka dawo da channel ɗinka cikin sauƙi. Yadda zaka yi wannan abu shine, da fara zaka shigo cikin Chrome, sai ka shiga manhajar YouTube ɗinka kamar haka, inda kana shiga kamar yadda ka sani za ta ɗanyi searching, wanda zaka ɗan bata lokaci ta ɗanyi searching. Bayan ta yi searching za ta watso maka wannan fuskar kamar haka. Bayan ta buɗe maka fuskar kamar haka, sai ka zo kai clicking akan wannan logo din na channel ɗinka, wanda zai dada watso maka wasu jadawalin kamar haka, wanda shi ma a misali kamar yadda kuke gani gashi nan yana searching. Bayan ya gama searching zai watso muku a waɗannan jadawalin kamar haka. Sai ka zo wannan gurin da aka rubuta YouTube Studio, kawai sai kai clicking akai, inda kana yin clicking shi ma zai ɗan yi searching, sannan zai baka dama ka zaɓi a browser da kake so ka yi amfani da ita. Sai ka zo ka shiga Chrome ko kuma ka shiga duk wata browser da kake amfani da ita, ya danganta da irin browser da kake amfani da ita. Wanda bayan ka shiga shi ma zai ɗan yi searching na wani lokaci, zaka dan bashi lokaci ya searching. Bayan ya yi searching zai buɗe maka wata fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan shafin, abu na gaba da zaka yi shine zaka zo kai clicking akan wannan yar alamar ta setting, ga tana a ƙasa yar karama. Kawai kana yin clicking kamar yadda kake gani zai buɗe maka wannan fuskar, wanda idan ya buɗe maka wannan fuskar zai dan yi searching kamar yadda kake gani, sai ka dan bashi lokaci, wanda bayan ya gama zai watso maka duka wasu abubuwa da kake buƙata, duka wasu bayanai da kake buƙata. Gashi nan kamar yadda kake gani yana ta preparing, sannan zai watso maka waɗannan bayanai. To bayan ya gama watso maka wannan bayanan, abin da kake buƙata shine daga nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta permission, ko kuma in ce wannan tsakiya, daga nan tsakiyar ga wani guri inda aka rubuta permission, sai ka zo kai clicking a kansa. Inda kana yin clicking kamar yadda kake gani gashi nan wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube ga ta nan. To kamar yadda kake gani a nan gurin ga wani guri an rubuta invite, kawai sai ka zo gashi nan an rubuta permission for Kasuwar YouTube, sai gashi nan an rubuta add or change permission for this channel for now. Gashi nan dai this permission will not apply to the same channel. Kamar da yadda kake gani, kawai abin da suke nufi a nan shine zaka iya kai adding din wani abokinka ko kuma kai adding din wani Gmail din wanda zaka yi amfani da shi, da ma'ana wannan channel din taka za ta kasance akan Gmail guda biyu. Misali kamar yadda kake gani zaka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta invite. To daga nan bayan ka danna za su baka dama ka saka Gmail din da kake so ka yi inviting din a nan. Bayan ka saka, sannan zaka zo wannan select din sai ka danna, za su baka dama. A misali kamar yadda kake gani, bayan ka danna za su baka dama ga manager, ga editor, ga subtitle video gashi nan, okay, subtitle video viewer gashi nan, viewer limited. Duka dai waɗannan zaɓuɓɓuka ne wanda za su baka, amma kawai abin da zaka yi a nan shine sai ka saka wannan manager din, ma'ana wanda zaka invite din zai zama yana da damar yin managing din channel din, duk wani abu da kake yi shi ma yana da damar yi. To abin da ake buƙata a nan shine zaka iyo adding din wani Gmail naka, ya zamana cewa akwai wani Gmail, private Gmail da kake amfani da shi, wanda ta yiwu ma ba channel a kansa, to sai ka zo ka saka shi. Wanda gashi nan kamar yadda kake gani yanzu na riga da na yi adding din shi wannan Gmail din da nake so na yi amfani da shi a matsayin Gmail din da zan ke managing din ita wannan channel din, ma'ana ya zamana cewa ita wannan channel din ta zama akwai ta akan shi wancan Gmail din bayan Gmail din ita ainihin channel din. Wanda kawai bayan ka gama zaka zo ka clicking a nan gurin da aka rubuta done, wanda kana yin clicking shi kenan yanzu ka yi adding ɗinsa. Gashi nan zaka ga yanzu ya zama a Gmail guda biyu, ga na Kasuwar YouTube ga kuma shi wannan ɗayan. Wanda Kamar yadda kake gani, gashi ne yana pending invitation, wanda pending invitation yanzu an tura shi mai wancan Gmail din, ma'ana an tura wancan Gmail din akan cewar za a yi inviting ɗinsa na ita wannan channel din ta Kasuwar YouTube. Wanda gashi nan zan zo in danna save. Gashi nan kamar yadda kake gani, yanzu na riga da na yi saving. To daga nan za su tambaye ka, misali za su ce "Verify it is you." Abinda suke bukata shine kawai ka saka musu password domin ka tabbatar musu da cewar eh, wannan channel din taka ce kuma kai ne. Misali kawai zaka zo ka danna, inda kana dannawa sai ka saka musu password din. Misali gashi nan kamar yadda kuke gani, mun riga da mun saka password. Misali kamar yadda kuke gani, gashi nan mun riga da mun saka password. Sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta next, inda kana dannawa shikenan zai searching, sannan zai ce ka sako security code ɗinka. To sai ka fito ka zo ka tafi cikin abin nan ɗinka cikin, zaka iya bi ta YouTube, zaka iya bi ta Gmail. Kawai dai ka je ka wannan security code din da yake ciki. Bari mu nuna muku shi. Wanda kamar yadda kuke gani, bayan ka biyo ta cikin YouTube ya bude maka, sai ka zo ka danna wannan alamar logo din. Daga nan bayan ya nuna maka wannan alamar logo din, ga wannan gurin da aka rubuta "Manage your Google account", sai kai clicking akan sa. Zaka iya bi ta Gmail, zaka iya biyowa ta cikin YouTube. Wanda in kai clicking akan sa zai dan yi searching, sannan zai bude maka cikin Google account ɗinka. Wanda kamar yadda kuke gani, yanzu ya riga da ya bude mana cikin manage, gurin da aka managing din Google ɗinka. Sai ka zo ka danna wannan alamar da aka rubuta security. Kawai sai ka iyo kasa. Kamar yadda kake gani anan, ga wani guri inda aka rubuta security code, sai ka zo kai clicking. Inda kana yin clicking zai baka dama ka cire password ɗinka, wanda bayan ka cire zai watso da zai shigo da kai cikin wannan gurin. To anan gashi nan kamar yadda kuke gani, waɗannan lambobin su ake kira security code. Saboda haka za ka yi copy din su. Ba za su maka copy ta hanyar kawai kai copy din su ka je kai paste ba, sai dai ka kwafa ko a rubuce ko kuma ka haddace su ka je ka tafi can ka saka. Saboda haka zaka dawo cikin nan, sai ka zo ka saka su waɗannan security code din naka anan. Wanda bayan ka saka su zaka zo ka danna next, wanda kana dannawa shikenan za su yi verifying cewar wannan channel din taka ce. Wanda kamar yadda kuke gani za ta yi searching, za su baka dama, sai ka koma cikin Chrome ɗinka. Wanda daga nan shikenan an tura shi mai wancan channel ɗin, ko kuma ce mai wancan Gmail ɗin, an tura masa a sako akan cewar ana so ya yi accepting akan cewar an bashi managing na ita wannan channel ɗin ta Kasuwar YouTube. Wanda daga nan sai ka je ka shi wancan Gmail ɗin naka, sai ka yi accepting na cewar ka yi accepting shi wannan a managing da aka baka, ma'ana damar yin managing, permission da aka baka na yin managing din ita wannan channel din ta Kasuwar YouTube. Kawai sai ka je ka kai accepting. Kana yin accepting shikenan channel ɗinka ta kasance akan Gmail biyu. Wanda misali amfanin hakan shine ko da ka saka two step a cikin wannan channel din taka, ma'ana ka saka two step verification, sai ya zama cewa ita waccan channel din ta samu matsala sakamakon wannan two step verification din, kasancewar akwai ta a cikin ɗaya Gmail ɗinka, kaga zaka iya managing ɗinta yadda kake so, saboda shi wannan Gmail din zai hau. Dan shi wancan bai hau ba, kaga shi wannan zai hau, kasancewar tana cikin Gmail har guda biyu. To wannan kaga shine amfanin kai ka saka ita wannan channel din, ka saka channel ɗinka a cikin Gmail guda biyu, ma'ana kai transfer ɗinta zuwa wani Gmail din, ta yadda ko da shi wannan Gmail din ya samu matsala ta silar shi wannan two step din, to kaga cikin sauki kawai zaka yi amfani da ɗaya Gmail ɗinka. Kuma zaka iya saka Gmail sama da biyu ma, zaka iya saka ko guda nawa ne. To kaga hakan zai taimaka maka ko da ka saka two step verification akan ita wannan channel din taka, to kaga finally zaka yi amfani da wannan damar kawai ka ci gaba da amfani da channel ɗinka ba tare da ka samu wata matsala ba. To wannan ita ce hanyar da zamu nuna muku a cikin wannan bidiyo. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.